Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
A rahotannin da muke samu kuma, a yau ne sojojin ƙasar Nijar suka gabatar da zaman tattaunawa a fadar shugaban ƙasar ta Nijar, Abdulrahman Tiyani, da wasu kuma sojoji da suke so su kawo wa ƙasar ta Nijar tallafi, musamman ma ƙasar Mali tana so ta tallafa wa ƙasar ta Nijar kan yadda 'yan ta'adda suke matsa wasu yankuna daga cikin ƙasar ta Nijar har ta kai cewa ana rasa rayukan mutane. A yau ne kuma wata babbar ƙungiyar ta'addanci a ƙasar ta Nijar ta yi zaman tattaunawa kan yadda za ta ɓullo lamarin yadda za ta ci gaba da ayyukan ta'addancinta, wanda dalilin da ya sa shugaban ƙasar ta Nijar ya ɗauki alƙawarin cewa sai ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci a ƙasar ta Nijar. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A yau ne wata ƙungiyar ta'addanci a ƙasar ta Nijar ta yi zaman tattaunawa kan yadda za ta ɓullo wa kanta mafita kan yadda za ta ci gaba da aikata ta'addancin ko kuma ba za ta ci gaba ba. Don wasu dai daga cikin 'yan ta'addan sun yi mubaya'a, sun miƙa kansu kan cewa ba za su ƙara aikata ta'addanci ba in dai an ba su sana'ar yi a ƙasar ta Nijar. Shugaban ƙasar Mali ya ɗau alƙawarin tallafawa ƙasar ta Nijar kan yadda za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar. Ya bayyana cewa zai iya tallafa mata da wasu sojoji domin aikin ta'addancin da ake yi a ƙasar ta Nijar ya kawo ƙarshe. Shugaban ƙasar Nijar ɗin a yau dai suka gudanar da zaman tattaunawa a fadar shugaban ƙasar Abdulrahman Tiyani, wanda suka bambanta cewa za su kawo ƙarshen ta'addancin da yake damun ƙasar ta Nijar a cikin 'yan kwanakin nan da wasu ayyuka ma da suka ɗauki ƙudurin yi wa ƙasar ta Nijar. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma labarai a duk inda suke a faɗin duniya ma baki ɗaya. Kada ka manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaran da zarar an.